Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 69. Da ƙarfi Aslam ɗin ya rintsa idanuwansa. Magana take amma baya fahimta. Babu abin da yake iya ji sai ya Arshad ɗin da take ta ambata a duk ƙarshe ko farkon maganata. Ya so ya zauna ya ci gaba da shafa mata jiƙaƙƙen towel ɗin ko ya samu zazzaɓin ya ɗan sauka, amma sai ya kasa. Ya miƙe tsaye daga kan gadon yana ganin dishi-dishi. Jiya kawai ta fashe da kuka, sannan ta fara ƙoƙarin riƙo hannun shi. Cikin kukan ta ce, da Allah kar ka tafi, mu zauna a cikin mafarkin nan da nake yi ni da kai har abada. Kar ka tafi ka bar ni, ba na so in farka. Idan kuma zan farka to sai ka yi min alƙawarin za ka dawo daga. Wucewa ya da sauri ya fice daga ɗakin ya barta nan tana ta faman surutai. Da kyar iya kai kanshi ɗaki. Yana zuwa ya dafa bango da ɗaya hannunsa, ɗayan kuma ya dafe goshinsa yana jin yadda zuciyarsa take harba da tafarfasa kamar za ta fashe. Sunayen Allah ya hau karantowa sannan ya fara ƙoƙarin controlling ɗin kansa. Tabbas ya san zafin zazzaɓi ne yake sa ta ganin gizo, amma hakan bai hana shi jin kamar zai mutu ba. Da kyar ya samu ya zaro waya ya kira Momi ya ce mata ta zo, Huda ba ta da lafiya. Daga nan ya lallaɓa ya koma bakin gado ya zauna, ya jingina bayansa a fuskar gadon ya limshe idanu. Kamar yadda su Umma suka tsara, yau da sassafe ƙarfe 7 na safe Anta Zainab ta biyo mata suka kama hanya. Tafiyar awa 3 ce ta kai su ɗan ƙaramin ƙauyen da za su je, wanda tsab idan ka tsaya za ka iya ƙirga gidajen wajen kaf ɗinsu. Wani gida can da aka ware a nesa suka nufa. A daidai hanyar gidan akwai wata 'yar majalisa wasu matasa a ƙasan wata ƙatuwar bishiyar mangwaro. Daidai suna zuwa za su wuce wani a cikin ya ce, ga wasu batattun yau ma sun zo. Sare sun ji shi, sai dai ba nan ne a gabansu ba. Da haka suka wuce suka yi cikin gidan. Sai da suka ɗan jira shi ya karya sannan ya samu damar ganin su. Suna shiga suka nemi waje suka zauna. Da kyar Umma ta iya ce mishi ina kwana. Bata jira amsa shi ba ta hauzu ba. Har da cewa ai da ya san ba zai aikin batun jiya da bai ce ta ƙara mishi kuɗi ba. Sai da Anta Zainab ta ɗan zungure ta tukunna aka samu ta yi shiru. Gyaran murya Anta Zainab ɗin ta yi sannan ta ce, ni a gani na yanzu aikin gama ya riga ya gama tunda har ta tare. Yanzu abin da muke so shine a tabbatar da auren Jalila da shi Arshad ɗin. Sannan a sayar da za a yi a taimaka Jalila ta fitar da Huda a gidan. Shiru mutumin ya yana limshe idanuwansa. Can ya buɗe su ya kalle ta, ya ce, na riga fa na yi abin da zan yi. Kun tabbatar an yi auren ita Hudan da Arshad ɗin kuwa? Dan ni gaskiya bincike na bai nuna min an yi ba. Da sauri Umma ta ce, shirme kenan. To bari ka ji. Jiya ma a gidan shi ta kwana, ƙarshen magana kenan. Kuma na tabbatar idan aka bincika ma yanzu haka ciki gare ta. In dai binciken tsakani da Allah za a yi. Murmushi kawai kafin ya ce shikenan ku ɗan jira ni. Daga nan ya miƙe ya fita, kamar minti 5 haka ya dawo. Wata baƙar laya kawai ya miƙo musu bayan ya zauna. Anta Zainab ta sa hannu ta karɓa, don ita Umma in banda tura baki da kumbura-kumbura babu abin da take. Sai da ta karɓa sannan ya ce ku nutsu, ku bani dukkanin hankalinku. Don kun ga wannan abin da na baku shine kankat. Amma muddin kuka yi ganganci aka samu matsala, to abin zai dawo kanku ne. Kun amince? Eh, suka haɗa baki da su biyun. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya sake cewa shawara ita ce. Ku sake bincikawa, ku tabbata an yi auren? Da in dai ba sa tare kuma aka yi wannan aikin mai zafi, to idan ya tafi bai same su ba, kanku zai dawo. Bi ma'ana, auren ɗaya daga cikinku ne zai mutu. Murmushin takaici Umma tai kafin ta ce, Malam. Na'am. Faɗa mana yadda kawai za mu yi amfani da ita. Maganar tare kam Huda da Arshad suna tare. To shi kenan, aikin ba wani mai wahala ba ne. Ita wannan abar da na baku, cikin dare za a tashi a ƙona ta ƙurmus. Shi kenan, kowane irin aure aka ƙulla musu sai sun rabu. Rabuwa ta har abada kuma. Idan har kin ga sun dawo sun zauna, to sai dai in za a iya mai da layan nan ta koma daidai yadda take kafin a ƙona ta. Sannan shi kuma wannan, ya yi magana yana ba su wani turare. Kafin ya ce ita Jalila zaki ba ta shafa a jikinta. Ta tabbatar shi yaron ya shaƙa da mahaifiyarsa da mahaifinsa da duk wani wanda zai iya shige masa gaba wajen auren. Insha Allahu ba za a yi awa 24 ba za a ɗaura masa aure. Sai a sannan Umma ta yi murmushi ta ce sun gode. Daga nan suka ɗan yi wasu maganganu akan ragowar matsalolinsu. Sun ɗan jima tukunna suka miƙe suka fara shirin tafiya.
Har suka fita malamin da yana ta nanata musu su tabbatar da sun yi confirming auren Huda da Arshad kafin su yi amfani da layan nan. Zuciyoyinsu fes suka fito, Umma ta karɓi kayan ta danna a jaka suka wuce. A gigice Momi ta shiga ɗakin Huda. Hakan ya daidai da ƙarasowar dakta shi ma. Aslam bai bari Momi ta gan shi ba. Suna zuwa ƙofar ɗakin shi da likita ya fara jiyo muryarta a rikice tana wa Huda magana. Da haka yana nuna dakta ɗakin ya juya ya koma ɗakinsa. Sai da ta sha allurai sannan aka jona mata drip tukunna ta fara gane waye a kanta. Momi kuwa da ta samu Huda ta ɗan farfaɗo sai ta hau fushi da Aslam. Bawan Allah shi kan bai ma san tana yi ba, yana ɗaki yana ta fama. Ita da Gogo Asabe ne suka yi jinyarta. Kafin dare ta ɗan warware amma ba sosai ba. Sai a sannan ta samu ta kira su mama. Lokacin ita kaɗai ce a ɗakin. Gogo Asabe ta tafi kicin, ita kuma Momi ta je shiryawa dad table. Baya da bata yi da su ba akan su turo mata Sakina, ba ta jin daɗin zama ita kaɗai. Amma sam suka ƙi. Suka ce idan ba ta da hankali to su suna da shi. Ƙarshe ma faɗa suka rufe ta da shi. Mama ta yi ta gama ta ba Ummu, ita ma ta yi nata ta miƙa a Shuwa. Haka nan ta haƙura ba yadda ta iya. Ba ta ce musu ba ta da lafiya ba don kasa ɗaga hankalinsu. Momi kuwa a ɗakin suka kwana tare da ita da Gogo Asabe. Ita Huda har mamakin tattali da ƙaunar da Momi da Gogo Asabe suke mata take yi. Ko tari ta yi, nan da nan hankalinsu zai tashi. Babu abin da ya fi ɗaure mata kai irin yadda Momi ta cika bathtub da ruwan ɗumi ta ce ta shiga. A ranar sai da ta yi mata sitz bath ya fi sau 5. Ita dai abin mamaki yake bata har ga Allah. Gashi duk da ba wai san Aslam ɗin take ba, amma sai ta tsinci kanta da mugun kunyar Momi da Gogo Asaban. Sam ta kasa sakewa a ɗakin. Da kyar ta ɗan samu bacci kaɗan, daga nan ta farka idon ta ya bushe. Sam ta kasa komawa, da haka ta miƙe ta yi alaula, ta fito ta ɗau hijabi a cikin akwatin kayanta da ta zo da shi, ta tada sallah. Shi ma Aslam bai samu wani isasshen bacci ba. So yake ya je ya ga jikin nata, amma ɗazu ƙiri-ƙiri Momi ta hana shi shiga ɗakin da suka haɗu a ƙofa, kuma ta ƙi ta kula shi. Kafin ya kwanta ya kira ta ya fi sau nawa amma ta ƙi ɗauka. Don haka shi ma da ya ga ya kasa baccin, sai ya miƙe ya fara jero na filfili. A daren ranar ne kuma Umma ta ƙona layarta, bayan ta yi wa Jalila waya ta yi mata kwatancen mansion ɗin da suke. Ita kuma ta yi mata alƙawarin gobe da safe za ta zo ta kawo mata saƙon da zai saka ta auri Arshad. Sannan ta ce mata ta kwantar da hankalinta, za ta fitar da Huda a gidan insha Allah. Sai a sannan Jalila ta ɗan nutsu, don tun jiya da ta ji a wajen Umma an kai Huda gidan Arshad, shikenan ta birkice, duk ta susuce, ko bacci ba ta yi ba sai kuka take. Duk ta fita hayyacinta. Ba ƙaramin daɗi ta ji a ranta ba kuwa, haka ta kwanta zuciyarta fes, tana kwanciya bacci mai mugun daɗi ya awon gaba da ita, wanda ta daɗe ba ta yi irinsa ba. Washe gari da safe 'ya'yan Gogo Asabe su biyu suka iso, da 'yan yaransu ƙanana. Yadda Gogo Asabe take da kirki haka su ma 'ya'yanta. Sai a sannan Huda ta ɗan sake ta ɗan ji sauƙi, dan a cikin wuni ɗaya suka saba ta sake sosai da su. Hakan ko ba ƙaramin daɗi yau Momi ba. Da yamma jikin nata ya ɗan ƙara ƙwari, da haka Momi ta ce ta shirya ta fito main falo kar zaman ɗakin ya gundure ta. Suna zaune da yamma Huda na gefen Momi akan tirisita. Ana ta hira a main falo, Aslam ya fito. Momi na ganin shi ta kau da kai gefe ta haɗe rai. Dariya Gogo Asabe ta yi, tana tuna yadda ɗazuma ya zo ta yi haka. Ba yadda ba su yi da ita ba amma ta ƙi kula shi. Ƙarshe sai haƙuri ya tafi kamar zai kuka. Ita kan Huda rabanta da shi ta ranar da aka kawo ta shekaran jiya da ya mata sai da safe ya fita bayan ya kawo mata kaji. Gefen Momi ya zo ya zauna, ya kamo hannunta yana ɓata rai kamar zai yi kuka. Ba ta kula shi ba, ba ta kuma ƙwace hannunta ba, amma ko kallon inda yake ba ta yi ba. Yaran Gogo Asabe Karima da Laurat ne suka hau tsokanar shi, dama sun saba. Daga nan kuma aka hau gaggaisawa. Karimar yaranta uku maza, ita ce babba, sai Laurat tana da ‘yan biyu, mace da namiji. Aslam yana mugun son yara, don haka ya sake ta wasa da yaran, suna ta mashi surutunsu na shirme. Da ido Gogo Asabe ta yi da sign bayan sun haɗa ido, sai ta ji kunya ta rufe ta. Ita ta ma manta ashe ba su gaisa ba. A hankali ta ɗan kalle shi kafin ta ce ina wuni. Sai da ya aje ƙaramin yaron Karima akan kafet sannan ya juyo yana kallonta ya ce alhamdulillah. Ya jikin? Sun koyar da kai tai kafin ta ce alhamdulillah. Hannun Momi da yake cikin nashi ya ɗan danƙa kafin ya ce Momi, bari an je wajen grandpa. Ba ta kula shi ba, hakan ya sa ya miƙe tsaye yana mai sakin hannun nata yana murmushi kafin ya ce Huda ɗauko hijabin ki muje.
Ta juya ta ɗan kalli Momi. Muryar Gogo Asabe ta katse ta jin tana cewa, "Ku je mana, yi maza ki ɗauko hijabin." Ko da ta fito falo bata same shi ba. Gogo Asabe ce ta ce mata yana compound. To, ta ce, sannan ta ce wa Momi ya ce za mu fita. Sai a sana Momi ta ce a dawo lafiya. Tana jin gabanta na faɗuwa don bata sanya haɗuwar Huda da Grandpa za ta kasance ba. Sai Karima ta juya ta ce wa sai ta dawo da Gogo Asabe, sannan ta sa kai ta fita. A tsaye ta hango shi can bakin gate, don haka ta ƙarasa. Dan da ta taho ta lura da irin kallon da yake mata har ta ƙaraso inda yake tsaye. Sai da suka yi kusan minti 1 babu wanda ya motsa a cikinsu, kafin ya ce, "Jikin da sauƙi sosai ko?" "Mm," kawai ta ce mishi, dan ita haushi ma ya bata. Me ya nashi na wani nana ta tambayar, bayan already ya riga ya tambaye ta tun a ciki? Yana so ya tambaye ta ko akwai abin da take buƙata, amma ya lura kamar ba ta son yawan maganar tasu. Don haka ya rabu da ita kawai, ya ce mu je, yana mai juyawa. A jere suke tafiya gwanin burgewa, har suka ƙarasa gate ɗin gidan Grandpa. Cikin girmama mai gadi ya buɗe musu gate ɗin, suka wuce bayan ya gaida su. A ƙasa Aslam suka tsaya, ya kira Grandpa ya bashi izinin hawa tukunna suka hau. Gaban Huda na dukan uku uku. A can saman suka same shi a falonsa. Yana zaune akan kujera ya baza takardu yana ta duba. Tunda suka shigo ya ɗago ya kafe Huda da ido. Hudan kasa ƙarasowa ta yi sakamakon yadda faɗuwar gabanta ta tsananta, saboda yadda ta ga Grandpa ya kafe ta da ido. Har Aslam ya kusa ƙarasawa inda yake, sai kuma ya ji kamar bata tare da shi, da haka ya juya. A can farkon falon ya ganta tsaye ta sunkuye da kanta ƙasa. Grandpa ya kalla sannan ya juya ya kalle ta. Ya ɗan limshe idanunsa ya buɗe, tukunna ya koma inda take a tsaye. Ba ta yi aune ba kawai ta ji ya kamo hannunta. Da sauri ta ɗago, za ta yi magana ta ga ya tsare ta da kyawawan idanunsa. A hankali ta ji ya ce, "Mu je mana," har lokacin kuma yana kallonta. Sannan da kira ya samu ya iya zare idanuwansa a nata ya juya ya fara tafiya. Tsinta ƙafafunta kawai tai suna mai takawa suna bin sa. Sai da suka ƙarasa gaban Grandpa sannan ya ce mata zauna. Shi ma ya ja ya zauna akan kafet. A hankali ya ce, "Grandpa, good afternoon." A jiya zuciya Grandpa ɗin ya sauke kafin ya ce, "Ya aiki, ya sabon kamfani?" A hankali Aslam ɗin ya ce mishi, "Alhamdulillah, komai alhamdulillah." Juyawa Grandpa ya kalli Huda ya ce mata, "Za ki iya tafiya. Na riga na san an yi auren ku da Aslam ba tare da izini na ba. So ki je kawai ki jira sakamakonki." Da sauri Aslam ya ɗago idanunsa ya zuba mishi. Zai yi magana Grandpa ya ɗaga mishi hannu. Cikin ɗan ƙaraji ya ce, "Huda, tafi! Kar in sake ganin ki a nan." Jikinta na wani irin mahaukacin rawa ta miƙe. Da sauri shi ma Aslam ya miƙe ya kamo hannunta sannan ya juyo ce, "Grandpa, matata fa na kawo maka." Cikin katse shi ya ce, "Aslam, ba zan taɓa yarda da wannan auren ba. Tun jiya nake expecting ɗinka. I have a lot to discuss with you. Duk da an ɗaura aurenku ba tare da izini na ba, ina mamakin yadda Yahaya da Aisha suka iya samun ƙwarin gwiwa kwaso ta ita da ‘'yan kawo da suka kawo su cikin estate ɗin nan. Ranar ina jin har wajen 12 ana min shige da fice a estate. You are very naive, Aslam. Baka san halin mata ba. Ni na san Maryam ce za ta ƙulla Yakubu. Shi kuma ya amfani da sauƙin kanka ya makala maka wannan useless yarinyar tasa." Da ƙarfi Aslam ya ce, "Grandpa!" Ƙura masa ido Grandpa ya na kusan minti 1, haka shi ma Aslam ɗin. Shi kanshi Grandpa ya mugun mamakin ɓacin ran da ya hango a cikin idanun Aslam. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya janyo sandarsa ya dogara ya miƙe tsaye. Ya tako gaban Aslam ɗin wanda yake riƙe da hannun Huda. Ya ce, "Allah ya isa tsakanina da Maryam." Wani mugun kuka Huda ta fashe da shi, ta fara ƙoƙarin zare hannunta a cikin na Aslam, amma gam ya riƙe ta. Sam Grandpa bai damu da kukan nata ba ya ci gaba da magana. "Na rasa Yakubu saboda ita. Yanzu kuma ina tunanin kai ma zan rasa ka duk a dalilinta. In ban da tsabar rainin hankali, ta ya za a ɗaura maka aure da ‘yar tashi babu shiri, babu sanarwa cikin rana ɗaya? Ya aka aka fasa ɗaura Muhammad? Ko da yake ba ni da interest a sauraron bayanin kowa. Zaɓi ne kai ma zan baka, kamar yadda na bawa Yakubu. Mun riga mun gama magana ni da Maryam shekaru 30 da suka wuce. Babu ita babu family na. So ba zan taɓa canza ra'ayina ba akan haka. Ko waye ko zai shigo cikin magana. Idan zan zama ni kaɗai a duniyan nan, to zan rayu, muddin kuka ce bayan Maryam za ku bi. Ba zan damu ba. Zan yi rayuwata ni kaɗai. Yusuf da Yakubu sun zaɓi abin da suke so. Yanzu kai ya rage. Duk da ko ina matuƙar jin ciwo da zafi, saboda Aslam kai ne backbone ɗin family ɗina.
Kai ne na fi ji da kai kaf cikin zuri'ata. Na san baka san da hakan ba, amma hakan ba zai hana ni ce maka ba zan taɓa accepting ɗin matarka a estate ɗin nan ba. Sannan cikin awa 4 ka fitan min da ita tun kafin bad luck ɗin Maryam ya shafi zuri'ata. Nan nauyi ajiyar zuciya Aslam ya sauke kafin ya ce, "Grandpa, gaskiya ɗaci ne da ita. Abin da kake yi ba daidai ba ne. Duk yadda ka yi ƙoƙari fa, wallahi ko ta ina aka ba aka zagayo, sai an samu jininka a jikin Huda. Da ita kanta Anta Maryam ɗin. Ba za ka iya canza wannan ba." Da ƙarfi Grandpa ce, "Shut up!" Bai yi shiru ba ya ci gaba. "Idan ka ce babu ruwanka da Anta Maryam, ba za ka taɓa cewa babu ruwanka da Huda ba, tunda jikar ka ce. ‘Yar gidan Abba, ba yadda za ka yi. Dole fa tana cikin zuri'a ka ita ma." Cikin ɓacin ya ce, "Aslam, I'm warning you! Keep quiet!" Amma da haka bai shiru ba ya ci gaba. "Ya kamata ka farka, ka cire wannan tsana a cikin ranka. Anti Maryam ta riga ta shigo cikin rayuwarka, cikin zuri'arka, cikin familinka, ta yi dumu-dumu. Babu yadda za ka yi. Idan har kuwa ka ce za ka tsame ta, to tabbas za ka yi wa wannan family ɗin babban gibi. Kuma idan har kai saurin yarda da haka, sai ya fi sau tas!" Ƙarar marin da Grandpa ya ɗauke Aslam da shi ya karaɗe ilahirin makeken fala. Tsit, haka falon ya shiru, hatta kukan Huda ya ɗauke. Shafa wajen da aka mare shi kafin ya ɗago da jajayen idanunsa ya ce, "Kar ka damu. Nan da awa 4 zan fitar da matata daga estate ɗinka, insha Allah, Grandpa." Yana gama faɗan hakan ya juya ya ja hannun Huda suka nufi ƙofa. A bakin ƙofa suka ci karo da Grandma da wasu littattafai a hannunta. Kallanta kawai Aslam ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Ya kauce ya ja hannun Huda wadda take ta faman kuka suka fice. Dan Sam ya kasa ma yin magana, kuma ga dukkan alamu Grandma ta ji komai. Ba su tarar da kowa a main falo ba, dan magariba har ta yi. Sai da ya kai ta ɗakin da aka ajiye ta, tukunna ya cika mata hannu ya ce, "Ɗauki abin da kike buƙata mu tafi." Cikin kuka ta ce, "Ina?" Kallanta ya ɗauke kai ya ce, "Ki ɗauki abin da kike buƙata na ce." A lokacin tana kuka ta ce, "Ya Aslam, babu inda zan bi ka fa. A taƙaice ma ni kawai ka maida ni wajen mama. Kar kai ma ka je ka samu matsala da Grandpa." Ba tare da ya kalli ta bai ce, "Huda, a karo na ƙarshe ki ɗauki abin da kike buƙata. Idan ba haka ba kuma za mu tafi biki ɗauki komai ba." Ya ƙara shi magana yana mai juyowa ya kalle ta. Kallon shi ta yi, har lokacin shi ma ita yake kallo. Cikin murya kuka ta ce, "Babu fa inda zan je da kai. Ka maida ni gidan mama in yi rayuwata a can." Cikin ɓacin ya ƙaraso inda take kamar zai make ta. Ya ce, "Baki da hankali ne? Da auren nawa akan ki zan maida ki gidan mama da suka kawo ki nan shekaran jiya jiya?" Cikin kuka ta ce, "Ai ba auren gaskiya ba ne. Kuma dama ai ni ina so in ce maka ka sake ni. Ya Aslam, baka so na, ni ma ba na son ka. Ba zan iya wannan zaman ba. Su kansu su Abba a wannan karan ba su kulla abin da zai yiwu ba. So kawai mu nema akan mu mafita, ka yi hanya ka nema in yi tawa. Ka samu ka zauna lafiya da Grandpa." Aslam bai san lokacin da ya kamo kafaɗinta bai haɗa ta da bango. Cikin tsananin ɓacin ya ce, "Ni kike ciwon sake ki? Eh?" Ya ƙara shi magana cikin tsawa. Daidai na Momi da Dad suka shigo. Da sauri Momi ta ƙarasa ta ƙwace Hudan wadda ta fara galabaita daga riƙon da ya mata, tana ta jera mata sannu. Cikin tsananin ɓacin rai ta ɗago, ba ta yi wata wata ba ko ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari. Daidai nan Abba da Dadi su kuma suka ƙaraso, har da Awal wanda ya tuƙo su. Da sauri Abba ya ƙaraso yana cewa, "Haba Momi, me haka?" Dadi ma ya ƙaraso yana tambayar me yake faruwa. Bata amsa kowa ba daga cikinsu, ta wuce ta fita daga ɗakin. Ganin Aslam ɗin ya ƙi kula su, ya sa Abba ya ƙarasa wajen Huda take ta faman kuka, ya janyo ta ya rungume yana lallashinta. Da kyar aka samu ta yi shiru. Tukuna da ya ce, "Grandma ce ta kira ku ko?" "Eh," kawai Abba ya ce, har lokacin yana riƙe da Huda. Dadi ne ya dubi Dad kafin ya ce, "Bara mu tafi da su kawai, za mu san abin yi daga nan." Da sauri Aslam ya ce, "A'a Dad, ina da gida a nan, za mu tafi kawai, kar ku damu." Dafa shi Abba ya, sai da ya juyo kalle shi tukunna ya ce mashi, "Mu je ko Aslam, kar kai gaddama." Limshe idanuwansa ya kawai ya buɗe, daga nan ya juya ya fita ba tare da ya ce musu komai ba. Da sama ɗakin Momi ya wuce. A tsaye ya same ta tana ta faman Safa da Marwa. Tana juyawa suka haɗa ido, cikin ɓacin rai ta ce, "Juya ka fita Aslam, ba na son ganin ka. Juya ka fita na ce ko? Anya Aslam kana son yarinyar nan kamar yadda ka faɗa kuwa?" Bai fitan ba, ya ƙaraso inda take kawai ya rungume ta. Sai da ta tsorata da jin yadda jikinsa yake rawa. Da sauri ta sa hannu ta ɗago shi, suna haɗa ido ya ce, "Momi."
Cewa fa ta yi in sake ta. Kallonsa ta yi na wasu ‘yan mintuna kafin ta ce, shi sa kake neman illata ta? Are you okay? Na san Huda matarka ce, amma duk da haka duba abin da kai mata shekaran jiya ana kawo ta. Sannan ka sa kai ka fita ba tare da ka bata kulawa da ya kamata ba. Sannan ɗazu kalla fa yadda ka buga ta da bango. Kuma kana ganin yadda riƙon da kai mata yake neman cutar da ita, amma baka damu ba. A gaskiya Aslam, hakan ya sanya na fara kokwanto fa. Dan inda a ce son gaskiya kake mata, ai at least ka iya jira ku ɗan saba tukunna kafin komai. Amma ga wahala biki da ta zuciya. Sannan kai kuma. Da sauri ya ce, haba momi. Sai kuma ya sunkuya da kanshi yana jin kamar ƙasa ta tsage ya shiga. Kamar zai kuka ce, wallahi babu abin da na mata. Ba ma a ɗakin na kwana ba rana. Kasa ci gaba da tsayawa a gaban ta yi, da haka kawai ya juya ya ce mata mun tafi. Daga nan ya sauri ya fita.
To ke dai Huda, Allah ya taimake ki. Ya ƙwace ki daga bakin kura ya kawo ki gidan salama. Ga inda surika take ta miki yaƙi. A can ana ƙinki, a nan kuma sai tattalinki ake ana kiyaye damuwarki. Haka abin yake. Aka ce idan wani ya ƙi ka da wuni, wani sai ya so ka da kwana. To mu sai mu ce Allah ya ƙaro don ƙwanƙauna kuma ya zauna da ku lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.